Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya mashi rahama. Murmushi Natasha ta yi cike da farin ciki suka juya ɗakunansu, kowacce tana farin ciki a kan samun wannan babbar damar, don tabbas suka fasa dole Ashraf ya rabu da Safina. Lallai su Nanna da Natasha sun aikata mugun kuskure. Dan da sun san waye a cikin kwalbar da ba su yi yunƙurin tada shi ba. Ni na san baƙar wahalar da na sha, duk da ban san ya aka yi Ash ya raba ni da shi ba. Amma na tabbatar ba haka kawai Allah ya raba ni da shi ba. Ni ce mai laifin da na fi nasu, domin kuwa da na tashi sai na saka a saman miro na yi wucewata. Da ke ina aiki ne sai ban maida hankalina a kan kwalbar ba. Ina nan sai ga Natasha ta shigo tana son na ba ta aron wayarta. Ban ɗago na dube ta ba na ce, "Ki duba kan miro ɗin yana gurin." Da ke ba shi ta so ɗauka ba, ta suri kwalbar ta yi tafiyarta. Babu abin da yake tagayyar da rayuwar mutum kamar sharri, musamman idan aka haɗu da munafukai. To Allah ya rufa mana asiri. To magana ya ƙare, domin kuwa duk hanyar da suka san za su cutar da kai sai sun nema. Ina mamakin yadda su Nanna suke ƙoƙarin cutar da ni ba tare da tunanin haƙƙina ba. Dan da sun san fitinar da zai same su a fasa kwalbar, da har duniya ta tashi ba za su taɓa fasa su ba. Da har duniya ta tashi ba za su taɓa ɗaukar kwalbar ba. Amma da ke an ce duk wanda Allah ya yanke wa kazar wahala sai ya yi fiye da jibi. Bayan mun gama cin abinci, dan ana gama abinci Ashraf da kanshi yake ɗauko mana namu sama. Kuma idan ya hauro ba zai sauka ba sai gobe. Dan tun da cikina ya shiga wata 7 yake kafa-kafa da ni. Ba iya ni ba har yaran, wanda yanzu harshensu ya riƙe Turanci sosai. Ƙiri-ƙiri uban yake nuna min adawar shi da Turancin, sabida kishin ƙabilar shi da harshensa. Shi ya sa yake cewa idan zai saka su a makaranta, shi Yemen zai kai su ko Riyadh. Dariya yake ba ni, don haka na daina musu Turanci na koma Larabci baki ɗaya. Duk son Ashraf da Turanci sai da ya ƙalubalance ni a kan haka. Ya ce da ma Shuwa nake koya musu ya fi Turancin. Muna gama hira ya tattara yaran zuwa ɗakina ya yi musu addu'a sosai, sannan ya zauna a kusa da su har suka fara barci. Zaman shi ba wai don ya kalle su ba ne, surori huɗu na cikin Alƙur'ani yake karanta musu. Kahfi, Yasin, Dukhan, Rahman, sai ya rufe da Falaq da Nasi, sannan ya rufe Alƙur'ani ya tashi. Dan har sun yi barci. Ya shigo ɗakina ina goge jikina da towel, amsa ya yi, ya taya ni goge bayana, sannan ya ɗauki hand dryer ya busar min da gashi ne. Sannan ya ɗauki hand dryer ya busar min da gashina ya ajiye, ya shiga banɗaki ya wanka. Kafin ya fito har na kwanta. Kayan shi ya saka sannan ya hauro inda nake ya yi min addu'o'i kafin ya kwanta a bayana. Ko da muka kwanta na jima ina jin addu'o'insa har nake cewa a raina, yau lafiya Ash yake wannan addu'o'in? Ashe jikin shi ne yake ba shi akwai matsala, shi ne yake ta addu'o'i domin neman kariya. Kuma dama ɗabi'un shi ne, balle kuma yanda suka yi da Anim. Wajen ƙarfe 2 saura Natasha ta farka, kwalbar ta ɗauka sannan ta gama kallon shi. Sannan ta fito tsabar mugunta a gurin da take tsaye ta ƙwala kwalbar da ƙasa ya fashe. Wani irin rugugi gidan ya fara kafin wani irin iska ya taso. Za ta zura a guje iskar ya yi cikin guguwa ya fara juya ta sosai. Sai da iskar ta gama wasan kura da ita sannan ta maka ta da ƙasa. A hankali iskar ke shigewa hancinta. Sai da ya shige cikin jikinta tsaf sannan ta buɗe farin idanunta wanda suka koma kalar ta zombiya. Tashi ta yi cikin iska ta nuna ɗakinta da yatsar hannunta. Buɗewa ƙofar ta yi sannan ta shige. Washegari, da ke ba saukowa muke ba iyakar mu sama, don tun ranar da muka samu matsala da su Nanna ya hana ni saukowa in dai ba a asibiti ba. Zan tsaya na gaishe ta sannan na yi wucewata.
Don tun da ta ce ba ta so na da ɗanta, sai na ji duk duniya ba ni da abin da nake so sama da shi. Kuma nake kiyaye duk wata sharaɗinsa. Hakan ya ƙara mana fahimtar juna. Saukowa ya ɗauki abin karyawarmu zai kai mana. Ya kalli ƙofar Natasha ya ga ya yi gizo-gizo. Tsinkewa zuciyar shi ta yi, ba dai fasa kwalbar Safina ta yi ba. Abincin ya kawo mana, sannan ya miƙa min hannu tare da cewa, "Ba ni kwalbar da na baki." Da ƙyar na miƙe saboda girman ciki. Ina shiga inda na ajiye babu shi, babu alamar shi. Juyawa na yi na kalle shi cikin tsoron masifar shi na ce, "Ban gani ba." Kamar ya rufe ni da duka ya ce, "Kina da hankali kuwa? Ki ajiye abu ki ce ba ki gani ba. Tsabar rashin sanin ciwon kai, wato fasawa kika yi kowa ya mutu ko? Ka ga, ni fa ban san inda yake ba ne, kuma ta ya zan fasa abin da zai cutar da ni? Wallahi a sani na a nan na ajiye kuma na ci gaba da aikina ni ban." Dakatar da ni ya yi tare da ƙura min ido kafin ya ce min, Bayan dawowarki ɗaki wa?" Ihun Nanna muka ji duka muka fito daga ɗakin, da sauri ya sauko ƙasa. Ganin Natasha shaƙe da wuyan Nanna ya sa shi yin turus cike da mamaki. Ƙwala min kira ya yi tare da cewa na sauko mishi da wayar shi. Da sauri na sauko da wayar na miƙa mishi. Ganiyu da Fahad ya kira tare da gaya musu halin da ake ciki. Nuna min hanya ya yi na koma sama. Duk so na da na tsaya, amma fir ya kora ni sama. Haushi da tausayin Nanna suka cika min zuciya domin tana cikin mugun yanayi. Tsabar Ashraf ya nuna mata kurenta ya ƙi ƙwatar ta a hannun Natasha. Shigowar su Ganiyu suka rufa wa Natasha, da ƙyar suka ƙwace Nanna wacce ta suma. Ga shi ta jigata. Mai da Natasha ɗakinta suka yi, sannan suka dawo kan Nanna suka watsa mata ruwa ta farka tana tari. A firgice ta miƙe za ta zura da gudu, ya riƙo ta tare da zaunar da ita bayan ya kalli su Ganiyu. Miƙewa suka yi tare da barin falon, ya kalle ta sannan ya ce, "Ban san irin ƙiyayyar da kike nuna wa Safina har ya girma haka ba. Laifin me ta yi miki kika tsane ta haka? Me ya tsare miki ne haka? A sani na yarinyar ba ta da matsala da kowa sai ke, kuma na yi imani da Allah ke ce kika tura Natasha ta ɗauko miki kwalbar don ku zalunci Safina. Amina, Safina ba ta da haƙƙinku, shi ne abin ya koma muku. Duk duniya babu wanda ya isa raba Natasha da fatalwar Duk duniya babu wanda ya isa raba Natasha da fatalwar Anim, sabida duk wanda ya buɗe haka ƙarshensa zai koma. Sannan ke da kika saka ta, duk lokacin da ta ganki za ta nemi kashe ki. Ya yi mata wannan bayanin ne don ya cusa tsoro a zuciyarta, don kar gaba ta kuma. Amma tabbas akwai inda za a magance matsalar, kuma yana son Natasha ta ba wa Nanna wahala yadda za ta tsorata. Wato ni dai Ashraf ya hana ni sauka saboda cikin shi, da ni kaina yaranmu baya hana su sauka. Da ke ba wai yana yawan magana ba ne idan suna rikicinsu. Sau ɗaya yake kallon su tuni sun shiga hankalinsu, kuma zai zauna ya musu hira har da su tarihi. Amma hakan bai hana shi cusa musu aƙidar shi na rashin son hayaniya da kuma uwa uba body language. Don wani lokacin da ya yi musu magana da baki Don wani lokacin da ya musu magana da baki ya gwammace ya musu da ido, kuma su ma sun san halin shi. Sosai abin ya ƙara burge ni da shi yanda ya koya wa yaran ɗabi'a irin ta sarauta. Ga ɗan banzan fi'ili, abinci ma idan zan bi ta tasu ko abinci ma a baki zan ba su. Yaran masu neman 3 years. Haka Ashraf ya raba ni da ƙasa, Nanna kuwa tana shan baƙar wahala a hannun Natasha. Musamman idan Ashraf baya nan, to wallahi kamar Natasha za ta kashe ta. Ni masifa ya dame ni, don haka na sa shi a gaba. Da kukan banza don ya taimaka wa Nanna, bawan Allah nan ya share ni. Ni kuwa na hana shi barci, kuma kun san sha'anin ciki. Ni kuma na yi haka ne saboda wahalar da take sha. Ya yi banza da ni, haka na haƙura na zuba mishi ido cike da takaici. Da na ishe shi da mita ya ce, "Zo ki bani haƙƙina, ai na yi ƙoƙari ma kusan kwana 2 babu sauke nauyi." Wallahi ban san lokacin da na sauka a gadon ba, na shiga ba shi haƙuri saboda yanzun ina wahala da cikin ga kuma fitinar Ashraf. Duk lokacin da aka yi haka sai na ji kamar zan juye cikin tsabar ciwon baya da mara. Shi ya sa da ya ce na ba shi haƙƙin shi na lallaɓa na sauka a gadon zan koma ƙasa na kwanta. Zan iya cewa wannan dalilin ya janyo mun ƙara haɗewa da mijina sosai. Har rawar jiki yake a kaina ba iyaka a gefe ba. Ina ganin farin cikin shi a gefe ina ganin farin cikin shi a kan lalurar da su Nanna suka samu. Duk Nanna ta lalace ta kuma fita hayyacinta. Duk Nanna ta lalace ta kuma fita hayyacinta.
Natasha kam ba a cewa komai don ta koma kamar horo. Fatar jikinta ya tattare ya koma kamar na tsoffi. Gashin kanta kuwa ya tsaya tsage-tsage, ba ta da kyan gani. Ash sun tafi airport ɗauko malamin da zai duba Natasha, ni kuma ina falo ni da yara muna karatu. Na ji ihun Nanna. Miƙewa na yi a tsorace na buɗe ƙofar glass ɗin da za ka fito ka sauka ƙasa. Kakarin Nanna na ji sosai na ƙarasa saukowa. Ba sa falo, dole na ƙarasa bakin ƙofar. Na saka hannu zan buɗe. Da ke a tsorace nake, sai ji na yi an dafa ni ta baya. Ban iya juyawa ba, na yanki jiki na faɗa gurin. A can Ikeja kuwa gudu sosai Ashraf yake kamar zai tashi sama, yana ce musu, Safina tana cikin matsala, na ji haka a jikina. Zuciyata tana girgiza. Duk yadda aka yi akwai wata matsala. Sosai yake ba wa motar shi wuta, suna isowa ko fakin mai kyau bai yi ba ya fita a motar zuwa cikin gidan. Turus ya tsaya sakamakon hango ni da ya yi kwance cikin ruwa. Da sauri ya ƙarasa ya ɗago ni zuwa sama. Sannan ya dawo yana kallon ruwan yadda yake komawa ɗakin Nanna wacce take ɗaure saman gadonta. Kunce ta yi ya fidda ita falo, sannan ya je ɗakin Natasha. Ranshi ya ɓaci sosai. Yana shiga ya damƙo gashin kanta yana jan ta har falon, sannan ya wurga ta gaban malamin. Ya kalli Ganiyu ya ce, da ya dace zan koma ga jikin Safina, ina ga zan kai ta asibiti. Hawaye ya bar gurin zuciyar shi kamar ya fito. Shi ba damuwar shi abin cikin ba, rayuwar Safina. Ko da ya hauro ya ga yadda nake, zuba min ido ya yi, sannan ya ɗauke ni zuwa banɗaki. Ya wanke min jikina. Ya wanke min jikina, ga ni ba kaɗan ba, don cikina ya ƙara girma. Haka ya gama min sannan ya saka hannu zai ɗauke ni, na buɗe idanuna a kan shi cikin sanyin murya na ce, Ash. Rungume ni ya sosai, ina jin saukar ƙwallar shi a gadon bayana tare da shafa bayana. Me yasa ba kya jin maganata? Kin san yadda na ji kuwa? Ni na yi kamar ba ni da ji na yi kamar ba ni da sauran amfani. Safina, ba don ni ba, ko don cikin jikinki, ki guji abin da zai sanya ki damuwa. Dan ni ne a dame. Yau da wani abu ya same ki, ya kike tunanin zan yi? Don Allah ki rufa min asiri. Don Allah ki rufa min asiri, ki sauka lafiya na ga abin da Allah ya ba mu. Na yi laifi, sai dai daga yau na saka a raina zan gyara. Zan gyara kuskurena da na yi, zan daina rashin jin maganar shi. Kwantar da kaina na yi a kafaɗar shi, cikin kuka na ce, Ash, ba zan kuma ba, ka yi haƙuri, na daina. Shafa kaina yana goge fuskar shi, good girl, ki nutsu, za mu fita yanzu. Gyaɗa mishi kai na yi muka fito, doguwar riga da undies ɗina ya ciro min. Murmushi ya yi yana shafa sajen shi. Vaseline lotion ya shafa min a ƙafana da hannuna, sai ya lakuta min na goga a fuskana, sannan ya taimaka min na saka kayana. Miƙa min tozali ya yi na zurara a idanuna, sannan ya ɗauko roll on na murza a hammata, na tashi na saka kayana. Tsayuwa yana kallon ɗankwalin ya ɗauka yana juyawa kafin ya maida ni bakin gado ya ɗaura min kamar yadda nake yi. Ɗago kaina na yi, ya sumbaci goshina tare da jan kumatuna, sannan ya juya gurin da nake ajiye man baki. Ya miƙo min na shafa tare da miƙa mishi. A hankali muke saukowa yana riƙe da hannu na, yaran na bin bayanmu. Wato tun shigar shi ake fama da fatalwar ya ƙi fita. Yana gani na kuwa ya koma ya maƙure. Yana gani na kuwa ya koma ya maƙure Nanna. Yana lakata ta da kujera. Yana liƙa ta da kujera. Abin tausayi riƙe shi na yi gam sabida goyo guba. Duk lalacewar uwar goyonka sai ka ji tausayinta, balle ni da Nanna ta lalata min rayuwa. Tabbas ita ce silar komai da yake faruwa da ni. Ba ƙaramin wahala take sha ba a hannun Natasha. Tun da muka fita na ɗaura kaina a kafaɗar shi ina sauke ajiyar zuciya. Ciwo nake ji kaɗan-kaɗan, ba na son na gaya mishi hankalin shi ya tashi, shi ya sa na yi shiru. A hankali yake jan motar, kaina a jingine da seat tare da lumshe idanuna. Abin da nake ji kamar haihuwa ce, amma ba ni da tabbacin ita ɗin ce. Har muka isa Country Mall. Muka je ya kai ni layin kayan baby, nan na shiga. Duk da kullum na je awo sai na tsinto wasu. Haka na shiga kwasa, durƙusawa ne zan ɗauki wani set ɗin kayan baby.
Bayana ya amsa. Salati na yi tare da zub da kayan ina riƙe bayana, da sauri ya zo bayana ya tsaya. Duk ya ruɗe. Sannu, me ke damunki? Ganin ciwon ba mai tsanani ba ne ya sa ni ɓoye masa na ce babu komai. Miƙa min hannu na yi, miƙa mishi hannu na yi ya ɗaga ni. Da ƙyar na miƙe ina cizon lips. Ihun yara muka ji sai muryar wata Balarabiya na faɗa. Da sauri muka isa gurin. Ami matar take wa faɗa, yarinyar ta wani dagwa-dagwa da fuska alamar za ta yi kuka. Maryama, na kira ta da sauri. Musamman da na ga matar tana zungure mata goshi. Ashe tun isowar mu Ash cike da baƙin ciki. Cike da baƙin ciki ya juya zai bar gurin. Sultan Ashraf. Cike da baƙin ciki ya juya zai bar gurin, na ji wani mutum ya ce, "Sultan Ashraf." Da sauri ya bar gurin bayan ya ɗauki yaran. Kallon mutanen na yi na ga su ma sun bi bayan shi. Da ƙyar na bi bayan su har ya sa su a mota. Ya dawo ya riƙo hannuna tare da buɗe min ƙofar motar ya sa ni. Zai ja motar mutumin ya ce, Sultan Ashraf, ka saurari muryar al'ummar Jordan?" Ganin da gaske ba kula shi zai ba kuma yana ƙoƙarin tada mota, shi ma ya shiga nashi. Suka shiga wasan tsere a garin Lagos, ga ciwon da ya turnuƙe ni. Juya kaina na yi a wahale na riƙo rigar shi cikin tashin hankali na ce, "Ash." Zufa nake. Cikin tashin hankali na ce, "Ashu." Zufa nake zuba daga jikina ko'ina a ruɗe, ya kalle ni duk ya firgice. Asibiti. Allah ne kaɗai ya yi mana jagora inda muka isa wani asibitin kuɗi. Muna isa ya fito ya buɗe min, yaran sai kuka suke. Na yi na yi na fito na kasa, na ce mishi fitar da yaran ka kira nurse. Abin dariya duk ya ruɗe, fita ya yi da yaran, kafin ya dawo na fara nishi, yana dawowa tare da nurse da matar muka haɗu. Muka haɗu. Kai a dole ya koma gurin mutumin nan. A dole ya koma gurin mutumin nan ya ƙi masa magana. A dole ya koma gurin mutumin nan ya ƙi masa magana, hankalin shi na kanmu. Mu kam muna cikin fama don yanke fan ɗin suka yi da almakashi. Ana yankewa Allah cikin ikon shi sai ga ɗan bebi ya faɗo. Ajiyar zuciya na sauke tare da jingina da jikin seat ɗin motar. Ɗaga bebin suka yi tare da ce min, "Kin ga abin da kika samu?" Ɗaga kaina na yi na ga yarinyar 'yar ƙatuwa da ita. Abin da na fahimta ni haihuwar bakwaini shi ne nawa yanayin. Don ita wannan ta fi su Ani girma. Dan ɗankwalina na ciro aka naɗe yarinyar sannan suka miƙa mishi ita. Ni kuma aka gyara ni muka shiga cikin asibitin. Jordan. Da sauri Salman bin Abul Bashari ya shigo tare da rungume Abu Zarrin yana dariya ya ce, "Alhamdulillah, Sultan yana Najeriya, yau matarsa ta haihu." Masha Allah, to ta ya zai shigo shi ne maganar gaskiya, domin kuwa duk yadda ka so ya shigo ƙasar a sirrance yanda ba zai isa kunnen Bilal ba shi ne nake buƙata. So nake ya shigo ƙasar ba tare da an sani ba, yadda mu kaɗai ne muka sani. Yadda mu kaɗai ne muka san da shigowar shi, ta ya za mu amshi ƙasar Jordan cikin lumana ba tare da an zub da jinin kowa ba? Ƙasar ta dawo hayyacinta. Wannan labarin ya zaga kunnen masu jin daɗin dawowar Ashraf, amma ba a faɗa inda yake ba, gudun faruwar wani abu, amma tabbas magana ta je kunnen Bilal. Nan ya shiga girke jami'an ko ta kwana tare da jami'an sirri. Bayan an gama gyara mu aka sallame mu, don na ce ba zan zauna a asibiti ba. Gida ya dawo da mu tare da mutanen da muka haɗu a mall. Sai da na yi wanka sannan aka kawo min abinci na ci, sai ga Ganiyu da Fahad suka ɗauki bebin cikin so. Kallon shi suka yi tare da kallon mutumin wanda yake ba su labari da harshen Jew, wato yaren Yahudawa. Ashraf ne ya juya harshen sabida ni, don ya san matuƙar na ji abin da suke tattaunawa a kai, Allah ba zan yarda ba, shi kuma baya son tashin hankali, shi ya sa ya juya mishi harshe. Sultan, Jordan tana cikin wani hali, don Allah ka dawo, ana neman ka. Gyara zama ya yi sannan ya kalli Fahad cikin damuwa ya ce, "Ni kaina ina son komawa mahaifata. Ba da sunan sarki ba, don ba zan iya jagorancin haske a cikin duhu ba. Ba zan iya zama cikin duhun damina maganin mai kwaɗayi ba. Ta yaya zan jagoranci al'ummar ƙasata bayan ba ni da gogewa ta kimiyyar siyasa? Ta Ta ya zan zauna a cikin al'ummar da ba su san da ni ba? Kowa a cikin masarautar kanshi ya sani. An yi laifi wanda zan hukunta shi, shi yake da magoya baya bila adadin. Ni an yi ni don iyalina ne, ban haifu a duniyar damuwa ba. Ka koma ka ba su haƙuri, ni na haƙura da mulki sabida mata biyu masu daraja da ƙima, kuma zuciyarsu ba ta cikin Jordan. Mulkin Jordan baya cikin maudu'insu. Don Allah ka je ka ce musu su haƙura da abin da Allah ya ba su. Karɓar jaririyar yayi ya kawo min ita sannan ya sumbaci goshina yana kallo na ya ce, na gode Ummul Khair, kin bani komai a rayuwa. Kin zauna da ni a lokacin da nake bahago. Kin zauna da ni a lokacin da nake daidai. Safina, wace irin sadaukarwa ce haka, wace irin soyayya ce haka? Da ina ni ɗaya yau kin maida ni alƙarya mai ɗauke da al'umma guda. Faɗa min, me kike buƙata? Miƙa min hannun shi yayi ya zauna a bakin gadon, idanuna ne suka kawo ruwa. Ka yi min alƙawarin ba za ka koma Jordan ba. Riƙe hannuna ya yi cikin nashi yana murzawa. Murmushi ya min sannan ya ce, idan Jordan ƙaddarar ki ce dole ki je. Idan kuma ba ta cikin zanen ƙaddarar mu dole su haƙura. Ba zan miki alƙawarin da ba zan iya cikawa ba. Matuƙar hakan na cikin zanen ƙaddarar mu sai dai na baki haƙuri. Janye hannuna na yi daga gare shi na juyar da kaina can gefe kuka ya ƙwace min. Me yasa ban taɓa tunanin wannan lokacin ba? Me yasa na saki zuciyata da raina akan ba zai taɓa komawa ba? Ji na yi zuciyata tana ƙin amincewa da abin da nake cewa. Na nuna son kai, ni ma zan fara butulcin ga rahamar Ubangiji. Rintsa idanuna na yi na janyo wayata na shiga neman Ummi, tana ɗauka na shiga rera mata kuka. Fita ya yi daga ɗakin na shiga gaya mata halin da muke ciki. Rufe ni ta yi da faɗa sannan ta shiga ƙwarara min gwiwa da cewa, haba Safina, anya ke ce kuwa? Yaushe so ya yi miki illa haka? Ki dawo Safinar da da na sani jajirtacciya mara tsoro, wannan da na sani mai kafiya da taurin kai. Ki goya mishi baya, ki nutsu ki fahimci alƙiblar mijinki, ki kuma girmama al'amarin shi. Ki sani wata duniya za ki bi shi inda dole ki yi yaƙi da soyayyarku, ki ba shi damar zama cikakken shugaba ba wai ki nuna mishi gazawarki ba. Idan kika karaya ba zai taɓa ci gaba ba. Safina, duk wani ci gaban da namiji zai samu dole sai da taimakon ƴa mace. Haka duk wata ci gaban da ƴa mace za ta samu sai da taimakon ɗa namiji. Ki haɗiye tsoronki don kada tsoron Ki haɗiye tsoronki don ko da tsoron za a yi galaba a kan mijinki. Shi ya kike so ya yi? Zai ajiye al'ummar shi ne ya zo gare ki ko zai tare a jikinki ne? Wannan kukan banza mara fa'ida ajiye shi za ki yi. Ke fa uwar yara uku ce, ta ya za ki koyar da yaranki? Da raunin zuciya ko da kuka? Ki nuna wa mijinki da duniya a shirye kike ki tsaya mishi kamar yadda ya tsaya miki. Ko za ki bar shi ya tafi da damuwarki ce? A'a Ummina, na ce mata a hankali. Yawwa sarauniyar Jordan, matar Sultan Ashraf, uwar Asma'u maman Maryama, yayar Abdullahi, addar Asma'u Didin Batul, antin su Khalila da Khalil. Murmusa min 'yar Badaru ɗiyar Maryama. Ƙwalla da murmushi na sauke lokaci guda na ce, Allah ya bar min ke ummana. Allah ya bar min ke ummina, duk ni ɗaya. Murmushi na saki tare da goge hawayen da ke kan fuskata na ce, Ummina, Allah ya ja kwananki, na gode sosai da bani ƙwarin gwiwa. Murmushi ta sake min tare da ƙara min haske sosai sannan muka yi sallama da ita. Shigowa Nanna ta yi tare da zuba wa yarinyar ido sannan ta ce, sannu. Sannan ta ce, sannu ki ta cika gida da 'yan mata da za ki tona zuciyar shi. Ki ta cika gida da 'ya'ya mata da za ki tona zuciyar shi. Ɗa namiji, Ammi, ya kira sunanta a hankali. Duk da haka za ka fahimci cewa ranshi a ɓace yake. Juyawa ta yi tana kallon shi ta haɗe girar sama da na ƙasa ta ce, tsakaninka da Allah ba ka fi son ɗa namiji ba? Takowa ya har bakin gadon ya ɗauki yarinyar ya ce, idan za ta haifa min mata 1000 zan amshe su cikin farin ciki da murna. Sabida na fi son su sama da komai Amina. Ni 'ya'ya mata nake so ba maza ba.
Kuma Safina ta sani ni farin ciki na shine ta Allah ya ba mu 'ya'ya mata. Don haka ki daina tunanin ina da burin ɗa namiji. Muhammad, ni kake gaya wa magana akan mace? Anya kana son ƙarewa lafiya? Riƙo hannuna ya yi sai ya sake ni sannan ya shiga haɗa min kayana a cikin manyan jakuna. Don Allah Ash ka bari, idan kuma ka haɗa min kayan idan na tafi ba za ka kuma jin ɗuriyarsu ba. Ina tare da kai a kowane hali. Ni dai ka bi abin da ranta yake so. Ta ce ba ta son zaman mu, na amince ƙaddara da rabo ya haɗa mu. Amma bijirewa mahaifiyarka ba abu ne mai sauƙi ba. Don Allah ka rufa min asiri, kar ka ɓata min zuri'a da mugun fenti. Juyawa ya yi yana kallo na idanun shi cike da ƙwalla, buɗe mishi hannuna na yi, ya ƙaraso ya shiga na rufe shi a cikin jikina yana kuka sosai a jikina. Jikinta ne ya yi mugun sanyi ta fita a fusace. Abin tausayi, ban ma san ta yadda zan kamanta rayuwar da muke ba. Amma tabbas akwai jarabawa mai girma da ikon Allah wanda yake tare da zanen ƙaddararmu. Banda rabo babu abin da zai kai ni Jordan. Rabo mai ƙarfi ma ko na ce rabon wahala. Don wannan rabon ya jefa ni cikin damuwa sosai. Shafa bayan shi na cikin rarrashi ina maida ƙwalla na ce mishi, "Be a man, kana kuka ni idan na yi kuka waye zai rarrashe ni? Ka yi haƙuri, komai tsanani yana tare da sauƙi. I promise you ba zan taɓa gajiyawa da kai ba. Ina tare da kai har ƙarshen rayuwata domin kai ne mahaɗin rayuwata." Sumbatar kafaɗata ya yi sannan ya ce, "Na gode." Janye jikina na yi sannan na ce, "No sorry, no thanks." Me yasa kike bani ƙwarin gwiwa na kyautata wa Amina? Lakace mai hancinsa na yi sannan na koma gurin baby na ina kallon ta kafin na buɗe baki na ce, ita ɗin uwa ce kuma wacce ta shekaru ba ta tare da ɗanta. Sai ga shi 'yar da ta raina ta ƙwace mata shi, ya ba za ta damu ba? Ko ni ce sai inda ƙarfina ya ƙare. Dariya ya yi sannan ya ce, "Kin canza min rayuwa." Takowa na yi gaban shi na zuba hannayena a kafaɗar shi ina murmushi na ce mishi, "Mun canza rayuwar juna. Cire ni daga mai taurin kai zuwa mai sauƙin kai. Yau ka maida matsiyacin nan zuwa mai rauni. Yau ka maida matsiwaciyar nan zuwa mai rauni." Jan hanci na ya yi da haƙorinsa na ce tare da dukan ƙirjinsa ina tura mishi baki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.